Haka kawai mutum sai bugo maka waya ce ya ji wani malami yana cewa, an ka tambaye shi wani malami ne, sai ce wallahi kawai a social media ya gan shi. Kawai ka ga mutum baka san shi ba ka ɗauki fatawarsa. Akwai hadari a cikin wannan abun fa. Jama'a, kar ku ɗauki fatawa sai malamin da kuka san shi, kuka san malami ne shi. Ba duk wanda kuka gani a social media yana karatu kawai ya halatta ku ɗauki maganarsa ba. Sai wanda kuka san malami ne. In ka ji maganar da baka santa ba sabuwa, nemi wani malamin da ka yarda cewa malami ne na Allah, mai ilimi, mai tsoron Allah, tambaye shi ka ce ka ji wani ya ce kaza. Wannan fa in ya zama dole kenan. Al'asulu shine duk wanda baka san malami ba ne ba ruwan maka da shi. Kana zuwa kansa wuce ga nan malamai da ka sani, ka gama jin sauran malaman da ka sani ne, an za ka tafi wanda baka sani ba. Kuma galibi karatun na a sha ruwan tsuntsaye ake ji, irin dan minti biyun nan da za a yanko. Amma yanzu babban malami zai zauna ya karatun awa guda, ba za ka iya zama ka ji ba. Amma da kaga wani dan minti biyu wul kenan sai ka ji wannan minti biyu, minti biyu, minti biyu. Saboda haka shi yasa matasa sai su tada kura a minti biyu saboda a kalle su. Wallahi yadda kuka ga yara masu neman trending, trending ake cewa ko? Masu wanka da kwatan nan da ƙasa suna neman, suna so su yi trending ko? To haka wasu matasan malaman suke yi, wai su yi trending. Ya ɓaro wata magana babba, ko ya samu wani babban malami ya zage shi, ya sa hotonsa ya tsitsine masa albarka, kaga za a kalle shi ai. A ce jarumi ne wanda mai faɗan gaskiya. Allah ya sauka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.